Safiya ta ranar Alhamis, 16 ga watan Dhulhijja, shekara ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya zo daidai da 12 ga watan 6, shekara ta 2025 miladiya. Za mu shiga darasi na biyu a cikin wannan littafi mai albarka, Silsilatul Fiqh al-Islami lissafi thalis. A jiya ina itizari, na faɗi cewa littafin juzu'i na biyu ko kuma saffu Thani, saffu salis ne. Na ɗan saurari karatun sai na daidai inda nake ambatan asaf, na faɗi asaf Thani bayan kuma muna cikin asaf thalis. Duk da akwai abin da ya ja ni zuwa ga haka, shine ambatan da malam yayi a can da yake cewa fa uqaddimu ila al-qari al-aziz as-silsila ath-thaniya lis-saff ath-thani. Haka ne ko? To kuma shi ya faɗi wannan wato ainihin kuskuren, sai kuma na wafaka mishi akai. Kuma littafin ya kasance silsila ne lissafi salis al-mutawassit, ba asani din ba, yana da asani ya gabata. Saboda haka wannan kuskure ne daga gare shi, ni kuma na bi ko na karanta amma ban yi ta'ammul ba. Ta'ammul shine lura. Shi yasa ake son duk sanda zaka karanta ko zaka ji abu daga wani ko zaka biya, akwai buƙatar ka mayar da hankali, kai tadqiqun nazar, kai ta'amiqul fikr, sannan kuma me kai im'anun nazar akai dan ka tabbatar ko kuma ka zaƙulo daidai daga aka san haka. Allah ya yafe masa kuma mu ya yafe mana. Sun ce daman wali kulli alimin hafwa, duk wani malami yana da kuskure. Li kulli jawadin kabwa wa li kulli alimin hafwa. Duk wani malami, duk wani doki yana da faɗuwa, duk inda ingarman doki ya kai ga ƙarfi. Laraba suke faɗa wannan kalmar ta hikima, li kulli jawadin hafwa wa li kulli alimin, li kulli jawadin kabwa. Ana cewa kaba ya kabu kabwatan, doki yana da zamewa, yana da faɗuwa. Sannan shi ma malami yana da hafuwa. Hafuwa shine zalla, samun zamiya, wato ta harshe ko ta alƙalami ko ta rubutu, ya danganta da dalilin ko kuma ta inda ta bayyana ita wannan ma'azira ko kuma wannan zalla din. To Allahu ya'fu anhu ya'fu anna. Za mu tashi ahkamul jiwar, hukunce hukuncen maƙwabtaka. A jiya mun ɗauko karatu dangane da abin da ya shafi wato a shufa'a, wanda a ƙarƙashin shufa'a ne, tunda matsala ce ta tsakanin maƙwabtaka, duk da makwabtakar katanga ba ta shiga tsakani ba, ko kuma ba a samu tsakaitawa tsakanin hanya da hanya ba, har yanzu hanya iri ɗaya ce, farfajiya iri ɗaya ce. To me yake jawo wannan? Shine maƙwabtaka. To kaɗan daga cikin hukunce-hukuncen maƙwabtaka. Malam ya ce aljaru lahu haqqun ala jari, makwabci yana da haƙƙi a bisa makwabcinsa. Ƙwarai Allah Maɗaukakin sarki ya yi nasiha ko in ce ya yi wasiya zuwa ga haka a cikin faɗinsa ta'ala ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana, sai ya ce me? Wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabili, sai ya ce me? Wal jari dhil qurba, sannan ya ce me? Wal jari al junubi was sahibi bil jamb. Wannan wasiya ce tun daga farkon faɗin ta'ala ɗin wa abudullaha wa la tushriku bi shay'a wa bil walidaini ihsana, ma'ana wa ahsinu ila al walidaini ihsana. Wa bil walidaini ihsana, wannan maf'ulun ne mutlaq, sai aka shafa fi'ilin, asalin sa shine wa ahsinu ila al walidaini ihsana. To haka nan wa ahsinu ila al jar dhil qurba wal jar al junub wal jari was sahibi bil janb. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a cikin hadisai da yawa, ina jan hankalin mu akan makwabci. Malam ya ce wa qad ausa Jibrilu alaihi salamu nabiyya, malaika Jibrilu yayi wa Annabi nasiha ko yayi wa Annabi wasiya. Al-isa'u al-wasiyya ma'anarsa al'amru, shine umarni ko kuma wato ainihin lazamci. Mala'ika Jibrilu ya yi wasiya ga Annabi sallallahu alaihi bil jari, da ya kula da makwauci, hatta kada, har sai da mala'ika Jibrilu ya kusa an yi warithahu, ya gadantar da shi, ma'ana ya sanya shi a cikin jumlar magada.
Kamar yadda manzon Allah ya faɗa, ma zala Jibrilu yusini bil jar hatta zanantu annahu sayuwarrithu. Faman ihtaja ila jari, duk wanda ya buƙaci zuwa maƙocinsa, ka buƙaci wani abu da maƙocinka yake da shi, ko kai maƙocinka ya buƙaci wani abu a wajenka, to kada ka hana shi. Ka an yahtaja ila ijra'il ma'i, kamar ya buƙaci zuwa gudanar da ruwa fi ardihi, a cikin gonarsa, ma'ana zai ɗan biyo da ruwa ta gonarsa ya ƙarasa gonarsa. Kada ya hana, ya ce a ni ai gabaki ɗaya ka tsaya iya can, kar ka shigo min cikin nan gurin. Ko kuma ta ƙofar gidanka kenan, maƙocinka zai wuce da famfansa na ruwa ko pipe ɗinsa na ruwa, ka ce a'a baka yadda ba. Wannan bai kamata ba, mutuƙar ba cutarwa za a yi a gare ka ba. In akwai yadda abin, in idan abin zai cutar da kai, sai a yi ƙoƙarin me yadda za a yi sai a gyara cutarwar daga madarra ta koma mai maslaha. Au mamarrin, ko kuma ya buƙaci zuwa mamar, shine gurin wucewa, hanya kenan, fi milkihi, da Allah wani ina dan so ta nan zan dan samar da hanyar ɗan rakabawa, in dinga dan giftawa, ba wai na ce a gurin ya zama nawa ba, a ina son dan samu damar wucewa ne, ko yau ko gobe ko sau ɗaya ko sau biyu ko ma dai kullum, duk sanda ka samu kai kuma kai buƙaci zuwa gurinka, to sai ka janye gurinka, ko za ka wani abu da shauransu. Amma yanzu ina buƙatar dan samu mamarrin, ma'ana makan almudu mawdi'ul murur, bigiran wucewa ko kuma shuɗewa, to shi ma kai hana shi. Malam sai kaɗan kada ya hana shi wannan. Au nahwi dhalik, ko kuma makamancin haka. To fa'ala jarihi, ya zama wajibi akan makwabcinsa an yi haƙiƙa lahu hajatahu, ya tabbatar masa da wannan buƙata, kada ya tabar da shi. Sawa'un daidai ne, bi iwadin, da musanye, aw bi ghairi iwadin, ma'ana zai bashi wani abu ne muqabil din wannan aikin da zai da Allah wani zan samar da hanya ta gonarka, ko zan samar da zan wuce da ruwa ta ƙofar gidanka. In ya ce a'a gaskiya nan gurin na yi tayal a gurin, idan ka fasa zan baka dama ka wuce, amma in ka fasa sai ka sake siyan wani ka samu a gurin ka rufe shi, ka kana. A irin wannan fa ijra'il ma'i, saboda alaka da kuma maƙwabtaka irin ta da, sai kaga gida fa kwatar wani makoci fa ta shigo ta cikin gidan mutane, ta shigo ta cikin ɗaki, an ba ta dama ta wuce. Wasu ta shigo musu ta tsakar gida, wasu ta ɗaki ba, wasu ta falo ta fita, saboda kurin alaka, saboda zamantakewa mai kyau tsakanin makwabci da makwabci. Shine ijra'il ma'i kenan, gudanar da ruwa. Amma ban da yanzu, yanzu kowa sai dai ja hanyarsa, kowa ya ja kwatarsa. Alaikum salam. Wala yajuzu lil insan, baya halatta ga mutum an yi huditha, ya farar da ya farar fi milkihi, a cikin kayan mallakarsa. Milk da bambanci da mulk. Milk shine al-mamluk, abin da ka mallaka. Mulk shi kuma mallakar. Milkun mamluk kenan, ismul maf'ul ne, mu fahimta in an yi kasara. Kada ya farar a cikin mulkinsa, mulkin wa? Mulkin shi makwabcinsa, ma ya durru jarahu, ko kuma a shi mulkinsa shi nasa kan na karan kansa, gidanka ba ai mulkinka ne ko? To kakka farar da wani abu da zaka cutar da makwabcinka, duk da mulkinka ne kai wannan gidan, to kakka farar da abin da zaka cutar da makwabci. Ina misali sai ce ka fatahi nafizatin, kamar buɗe wata taga ta ɗillu da za ta dinga yin leƙe ala baitihi, a bisa gidan makwabcinsa, ka dinga hango gidan makwabcinsa kaf, kamar an ka ajiye ta plasma kana hango da abin da ke faruwa a gidan makwabci, ba daidai ba ne ba. Au masna'in, ko kuma ya samar da wata ma'aikata, shine kamar wani kamfani, yuqliqu, wanda zai dinga sa damuwa, qalaq shine damuwa ga jarahu makocinsa, ta wace hanya? Bi harakati, saboda motsin wannan mai masna'in ya sa wani abu yana jijjiga, yana motsi kullum, makocin dole yana damuwa saboda wannan ƙarar, saboda wannan jijjigar. Wa aswati, ko ƙararsa, irin masu kafa na'ura, ba a sa na'ura haka kurin ka ce zaka sa, ko mace ki ce zaki so injin ki sa mijinki, ko a so miki injin markaɗe, kurin ki ware ki tak, wato ainihin sana'a, kina karɓa kuɗi amma maƙotanki babu ruwanki da su, kina hana su bacci, kina hana su kaza. Ko dai a yi wa abin tsari, ko a rage ƙararsa, ko kuma a haƙura ga baki ɗaya in akwai cutarwa. Amma wani babu ruwansa, in dai shi zai amfana to kowa ya cutu ko kowa ya mutu, kuskure ne.
Aw nahwi dhalik, ko makamancin wannan. Don mun san ire-iren wannan misalan. Duk abin da muka yi, idan muka cutar mun sani, kamar yadda Bahaushe yake cewa kowa ya gyara ya sani, kowa ya bata shi ma ya sani. Wa idan tadda gusnun, idan wani reshe ya yi tsayi, min shajarati, daga bishiyar makoci, fi hawa ijarihi, a cikin iskan makocinsa. Ma'ana idan kai wata kasa wata bishiya, bishiyar nan ta zo ta tokare iska da take shiga gidan makocinka, aw fi qarari milki, ko kuma ta shigo ma mai matabbatar mulkinsa, qarar mustaqar, bishiyar ta zo ta lankwaso ta shigo har cikin filin gidansa ma, ko kuma ƙofar gidansa, kaga ta shigo cikin qarar milki nasa. To wajaba ala malikil gusni, ya zama wajibi, ya wajaba akan mamallakin wannan reshen, izalatuhu, ya zai gusar da shi, domin zai shiga mai kenan haƙƙin da ba nasa ba. Imma bi qat'ihi, da'un din da mai mata sukuni ba fataha bace, bi qat'ihi, ko dai sabo ko ta hanyar ya sare shi, ya yanke wannan reshen, aw layyihi, ko ya lankwasa shi, tankwara shi, ya dawo ya fito daga can haƙƙin da ba nashi ba, ila nahiyatin ukhra, ya koma zuwa wani side daban, wani yankin daban. Fa in aba malikul ghusni, idan mamallakin reshen ya ƙi haka, an yi amala shay'an min zalika, ya aikata ɗaya wani abu daga cikin hakan nan, to falisahibil hawa, ya halatta ga ma'abocin iskar, wanda aka tsare wa mai iskar, shi makocin kenan, awil qarar, ko ma'abocin wannan mai matabbata, wannan gurin da aka shigo da bishiyar kenan, to ya halatta a gare shi an yuzila dararahu, ya gusawwa da kansa wannan cutar da take damunsa, amma mai bi ashali ma yumkin, da mafi saukin abin da yake yiwuwa. Ma'ana shi kuma kada ya wuce gona da iri kuma ya ce zai mai zai yawwa, ai da tun da shi ya fara yi min kaza, to bari ni kuma na tashi gyarawar sai na gyara shi kuma sai na mai na cutar da shi. La, ka tafi akan ka'idar la darar wala dirar, shine bi ashali ma yumkin, shine da wata ibara suke cewa bi aqalla mumkin, bi aqalli mumkin, da mafi ƙarancin abin da zai iya yiwuwa. Ma'ana idan hanya biyu ce za ta iya yiwuwa, amma ɗaya za a taɓa haƙƙin makocin, ɗaya ba sai an taɓa haƙƙin makocin ba, to wace kamata a yi? Lamba ta ɗaya ko ta biyun? Ta biyun za a yi, wadda ba za a taɓa haƙƙin makocin ba. Wa in tasalaha, idan kuma sun yi sulhu, ala baqa'il gusni, a bisa wanzuwar reshen, bi iwadin, da Allah wani ka ban min reshen nan da ya kwanto kan katangar gidanka, saboda idan muka yanke shi ni kuma kaza kaza da shauransu. Sai suka yi sulhu akan cewa zan ma baka wani abu, na san an taba maka haƙin ko kaza kaza da shauransu, ni kuma zan ma kaza ko zan baka kaza. Aw ala anna thamaratahu, ko kuma akan cewa dan itatuwar bishiyar nan, ba bishiyar ta shigo gidanka ba, to duk sanda ta nuna ta yi 'ya'ya, to bainahuma, sai mu raba biyu, an tashi mai sarewa a sare a raba biyu, ka ɗau rabi in ɗau rabi. Jaza, ya halatta, domin ya zama mai ne sharaɗi, ko kuma ya zama mai kenan sulhu. Wasu muslimuna ala shurutihim. Wa idza kana bainahuma jidarun, idan kuma tsakaninsu akwai wani wata katanga ko garu, mushtarakun, a gyara nan ba mushtarikun ba, mushtarakun, wanda aka tara ta tsakaninsu, katanga ce musamman kun san da ake gini saboda tsarin rayuwa da ake ɗaukata da sauƙi, katanga ɗaya sai ka samu mutum biyu ne masu ita, ɗaya rabi ɗaya kuma ya ƙarasa, saboda da babu arziki da dukiya kamar yanzu, ko kuma in akwai ɗin ma ba a iya sarrafa ta da taɓa ta kamar yanzu, da ba a shayin taɓa dukiya da narkar da ita. To idan katanga ɗaya ce kuma katangar su biyu ce, to me zai faru? Sai ce fala ya tasarrafu fi, kada wanda makocin ya ce zai yi tasarrufi, ma'ana zai ɗan yi fala ya tasarrafu fihi, kada ya yi tasarrufi, ma'ana tasarrufi shine kada ya ce zai yi amfani ya taɓa wannan wato ainihin wato wannan katanga ɗin ta hanyar kamar a ce zai mata wani aiki, ko ya ce zai rage ta, ko zai ɗora mata kaza, tunda aka ga ba hakkinsa ba ne shi kadai, haka ne ko? A shi da wani ne ko shi da ɗan uwansa ne, akwai buƙatar siya shi ma mai kenan ya sani ko ya yi izini. Shine wa in tasalaha dan an mutu nan ko yawa na faɗi wa in tasalaha ala baqa'il ghusni bi iwad, mun wuce wannan. Fala tasarrafu fihi, kada ya ce zai aiki, tasarruf shine al'amalu fihi kenan. Wa yadaw alaihi al-khashab, ya ce zai sanya masa al-khashab shine kamar mai azara, ko ya ce zai sanya wato ainihin katako, ko duk wani abu da zai sanya dai a cikin wannan katangar kada yayi, illa inda darura, sai dai idan larura ce ta motso dole shi sai ya taɓa wannan katanga, kamar misali ka an yahtaja ila Ilaihi ka an yahtaja ilaihi, kamar ya buƙatu zuwa gare shi. Inda tasqif, yayin rufi. Misali, zama da cewa gurin za a yi masa rufi, an fahimta? Kaga rufin kwano, inda aka ce za a rufe kwano, za a yi kan tsoro, ai dole katanga duk me ko ina sai wannan katako ya taba ta ya je. To babu laifi, wannan katanga ko ta tarayya ce zai iya zuwa. Fala yumna anna min dhalik, to kada a hana shi wannan, li qawlihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama: la yamna'u jarun jarahu, kada wani makoci ya hana makocinsa an ya gariza khashabatan, da ya kafa ko ya dasa ko ya caka wata azara, fi jidarihi, a cikin bangonsa ko garinsa. Haka ne ko? Wannan ana nuna mana kyakkyawan husnul ta'amul, kyakkyawan mu'amala. Na'am.
Bangon makocin nasu.
Bangon makocin.
Kar makocin ya hana.
Ya hana. To ballantana wannan kuma na menene? Na tarayya ne. Wannan jidarun ne mushtarak, shi kuma wancan ma jidarun ne mukhtassun bil jar. Annabi ce kada ya hana makocin ka ya buƙaci katangar ka zai cusa wa azara dan ta riƙe masa mai rufin sa, annabi ce kakka hana shi. To ina kuma a ce katangar ta tarayya ce? Kaga min babi aula kenan, min babi aula wa ahra. La'alla al-qadiyya wadih. Muttafaqun alayhi wal lafdhu lil Bukhari. Ahkamu turuqat, sai hukunce hukuncen hanyoyi. At-turuqat jam'ul jam'i ne. Kaga at-tariq jam'in sa me kenan? At-turuq. At-turuq kuma kace me? At-turuqat. Ana yin wannan a Larabci. Kamar sabil kace me? Subul. Subul din kuma kace me? Subulat. Ya halatta. La yajuzu mudayaqatul muslimin, baya halatta a kuntata musulmi, a kuntace musulmai, fi durqati ma, a cikin hanyoyinsu. Bai halatta ba ka zo kai gini ka tsuke hanya, ka shigo ka ja baranda ko kuma ka ja wani gini da zaka cinye layi ga baki ɗaya kai kaɗai. Aw ihdathu ma yudayiqu at-tariq, ko wannan gaba ta farko duka musulman kame ka kuntace su, ko kuma abu na biyu shine ka farar da abin da zai kuntace hanya, hanyar ta tsuke ko saboda maslaha ka kai kadai, ba daidai ba ne ba. Na ɗaya kenan. La yajuzu lil insan, kuma baya halatta ga mutum an yattakhidha mawqifan, ya riki wata matsaya, lidabbatihi, ga dabbarsa. Haka kurin mutum sai ya turke kan hanya ya ce ya samar da gurin kiwo, aw sayyarati, ko kuma ya gurin aje mota a ƙofar gida kuma kan hanya ne, bi tariqil marra, akan hanyar masu shigewa, ba daidai ba ne ba. Idan ka san baka da inda zaka aje mota, ko kada ka siya, ko ka je ka nemi na haya, ko kuma ka nemi na me na cin arziki, ka samu wani gurin ka dinga ajiye ta, amma kan hanyar mutane ba daidai ba ne ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na shiga gidan aljanna, na ga wani mutum ya taqallabu fil janna, yana jujjuyawa a gidan aljanna. Sai ya ce me? Saboda wani reshen bishiya da ya kawar da shi, ya tsare mutane hanya, ya takure su, ya kasance yana cutar da mutane, Allah ya gafarta masa ya kai shi aljanna. Kuma za mu ji nan da ba da jimawa ba, wa imadatul adha an tariq, ko kuma tumitul adha an tariq sadaka, kuma yana cikin shu'abil iman, shu'batun min shu'abil iman. To kaga kenan duk mai cinye hanya ko mai takure hanya wa mutane alama ce ta mai kenan? Yana da shu'uba ta nifaq, ƙarancin imani, shine kishin imani kenan. Na uku, at-tariqu haqqun lil jami', hanya haƙƙi ce ga mutane gabaki ɗaya. Hanya haƙƙi ce ga mutane gabaki ɗaya. Hanya tana cikin muhimman abubuwa a musulunci. Farkon wanda ya fara buɗe hanya, ya fara samar da titina a duniya shine Umar dan Khattab. Shine a gwamnatinsa aka fara samar da titina, a dinga yin hanya da mutane za su dinga bullewa daga guri kaza zuwa kaza. Fatajibul muhafazatu alai, saboda haka ya zama wajibi a kula a bisa hanya, min jami'i ma yadurru marrata, daga duk abin da zai iya cutar da masu shigewa, alaihi, akan wannan hanya. Hakka yadda ka samar da wata kwata ko ta baranda ko kai sokawai ko kai famfo ko me za ka yi ma duk amfanin sa fa, inda zai cutar da mutane ka haƙura da shi. Ina misali sai ce ka wada il mukallifat, nan mu gyara ba mukallafat ba, kuma dadun ɗin nan sukun ne, wad'i, domin masdari ne na wada'a yada'u wada'an, ka wad'i al mukhallifat, ba al mukhallafat ba. Al mukhallifat su ne ana cewa khallafahu idza akharahu aw idza ja'alahu khalfahu. Ka dinga sanya wasu abubuwa akan hanya da za su dinga waigin din mutane, su dinga suna al mukhallifat, abubuwa masu jinkirtar da mutane. Kurin ka zo ka sa wani abu da in mutum ya to dole sai ya tsaya.
Wannan bai hada da irin abubuwa masalihu na titi ba, irin kamar wannan tudun da ake sanya wannan saboda wa'insu mafasid ne aka sanya saboda haifar da jawo masalihu, ba su ba. Haka kurin ka zo ka aje wasu dururruka, ka zo ka aje wa'insu manyan kayayyaki, ko ka zuba yashi akan titi, akan hanyar mutane, ko ka zuba dutse, dole sai aka zo sai an dakata. A maimakon a minti 1 a wuce, sai a minti 5 kafin a wuce, saboda ka sa mukallifat, kana gini, dole a jira ka. Kuma wayannan da kake jinkirtawa, in ka mutu su za su zo su raka ka. Wal qama'im, da kuma bololi, jam'u qumama. Qumama tace bola, shara kenan. Bai kamata ba a dinga juye shara da gangan a dinga zuba ta kan hanya. Wa nahwi zalik, da makamancin wannan. Li'anna imadata al'adha an tariq, domin kawar da abu mai cutarwa daga hanya, shu'ba, wani yanki ne ko wani gutsire ne, min shu'abil iman, daga gutsatsarin imani kenan. To kaga dawwamar da shi ko kuma samar da shi, shi kuma ya zama mai kenan, shuba ne min shu'abil mai kenan, nifaq. To wannan shine a taƙaice dangane da abin da ya shafi hukuncin maƙwabtaka. Sai a yi ƙoƙari a kiyaye makwabci mai haƙi da yawa da mai haƙi kaɗan. Maƙocinka musulmi kuma ɗan uwanka na jini, ko kuma maƙocinka musulmi ba ɗan uwanka na jini ba, ko kuma maƙocinka mai arne, duka wannan maƙota ne, kuma kowa yana da haƙƙi. Annabi sallama taɓa gayawa wani sahabi yake cewa idan ka idza dabakta ko wato maraqatan, haka ne ko, idan ka dafa romo, ya ce fa akthir fihi alma, ko fa akthir alma'a fi, ka yawaita masa ruwa, wa ta'ahad jiranak. Romo fa ka zuba masa ruwa, ka zumbuɗa masa ruwa, kai ta aikawa da shi. Annabi ke cewa la tahqiranna jaratun li jaratiha walau firsana shatin. Kada makociya ta raina makociyarta abin da ta kama mata, ko kofatan akuya ne. Kofato fa kun ga ba a cin kofato, a ce a yi masa, a yi gandarsa, a babbake shi, a sa masa ruwa, a sa masa magi da komai, a ce ga makociya ta kawo miki kofato na rago ko kuma na sa. Ni za a kawo kofato dan raini, ta raina ni, sai ki watsa a fuska wanda ya kawo, ko kuma ki ce a mai mata ai kaza. A'a, ki an sa to Allah saka da alkhairi. Wanda ya baka kaɗan wata ran me sai ya baka mai yawa. Man la yashkuru al-qalil la yashkuru al-kathir, man la yashkuru an-nas la yashkuru Allah. Kuma ka gode din sai Allah ya ƙara maka. Ahkamud dima, hukunce hukuncen jina ne. Shi ma nan ina neman uzuri, jiya bayan na saurari karatun na ji aljinayat nan, lokacin da nake karanto alfihras sai na ji na ce aljinayat, na ce raunuka, kuma jina ne zai zama wato raunuka, sai na fassara shi da na'am?
Jina ne ko?
Eh, a raunuka ne. Abinda na fassara shi wata fassara ne masa, to ba ita ce fassararsa ba. Aljinayat shine laifuka, raunuka na ce. Eh, raunuka, rauni yana cikin, amma ba haka ne fassararsa ba gundari. Jinayat shine mai laifuka, ba raunuka ba. Aljuruh ko aljirahat su ne mai raunuka, rauni. Wannan kuma aljinayat shine laifi, aljinaya crime kenan, ko a ce aljani shine criminal, shine mai laifi kenan. Saboda jinayat laifuka ake magana kansa. Aljinayat jam'u jinaya, jam'i ne na aljinaya. Yace asalin kalmar min janaz zamba, daga asalin ka ce janaz zamba, ɗasa a tsohon fassara ko a irin fassarar soro, ya ce ɗasa, ce jana samarata, ya ɗaso ɗan itaciya, jana zamba ya ɗaso zunubi. Da abin da ka je ka mai ka kama ka tsinko shi, ka taho da shi, kuka haɗe, ya zama mai kenan aljinaya. Janaya jini, gashi nan athamaru dani ko aljani dani, abin ɗan itaciya, abin ɗasa. Wajen aljannataini dan, wajen aljannataini, ƴaƴan itaciyan aljanna, dan dan a kusa suke. Kana kwance zaka yi tsinka, kana zaune zaka yi tsinka, in ka tashi zaka yi tsinka, in kana kashin gida zaka tsinka. Shine wajen aljannataini dan. To sai ya ce menene aljinaya? Nan mu gyara min jana zamba yujnihi, ba yujnihi ba, yajnihi ne, domin filin janaya jini, kamar qada ya qadi, haka ma'aunin yake. Yajnihi jinayatan shine masdarin. Me ma'anarsa? Ai jarrahu ilai, ya jawo laifin zuwa gare shi. Duk sanda ka jawo wani laifi zo gare ka, misali ka kashe wani, yanzu ka jawo mai kenan, ka ɗaso nan laifin ya da gare ka. Wa hiya lughatan, ita aljinaya a lugar larabci shine at-ta'addi, ta'adi ko ka ce ta'addanci, ala badanin, a bisa wata gangar jiki, au malin ko dukiya, au irdin ko mutunci, shine ma'anar jinaya. Ko ka kashe wani, ko ka ɗauki dukiyar wani, ko kuma ka wani mai kenan wato sharri, ko kuma ka taɓa mutuncinsa. Wa qad ja'ala al-fuqaha kitab al-jinayat, Yace hakika malaman fiqh sun sanya littafin jinayat, laifuka, khasan bita'addi, ya keɓanci ɓangaren ta'adi, alal badani, a bisa gangar jiki. Shi ma na aljinayat maudu'insa shine kurin zai magana akan laifukan da suka shafi jiki, ko ta hanyar kisa, ko ta hanyar zubar da jini, ko ta hanyar raunakawa, shine aljinayat. Shi kuma kitabul hudud, shi kuma ɓangaren haddi fa, khasan bi ta'addi ala al-mali wal irdi, ya keɓanci ta'addanci a bisa dukiya, wal ird, da mutunci. Mutunci shine kamar yin wato ainihin shan giya ko kazafi ko yin zina, duka yana cikin wato ainihin al'ird. Wasu dilahan, a fassarar malaman fiqihu, faqihai, kanikawan addini, ya ce at-ta'addi alal badan shine yin ta'addanci a bisa gangar jiki, khasatan. Haka ne ko? Tunda mun je an samu mai alfurqan bainal kalimatain. Haka ne, al kitabul jinayat ɓangaren abin da shafi albadan, ta'addanci a bisa jiki, ɓangaren abin da shafi kitabul hudud, abin da ya shafi dukiya da kuma mai mutunci. Khasatan bima yujibu qisasan, kuma ta'addancin da za a wa jiki abin da zai wajabta a yi kisasi, au diyatan, ko a ba da diya, au kafaratan, ko kuma a ba da kafara, ta ce tara. Aqsamul jinaya, rabe-raben wato laifuka ko jinaya. Awwalan al jinayatu ala nafs, da farko akwai jinaya, wato laifi a bisa rai kenan, rai, taɓa rai ina cikin jinaya. Wa hiya kullu fi'ilin, aljinaya ala nafsi ma'anarta shine duk wani aiki yu'addi da yake bayuwa ila zuhuqin nafsi, zuwa fitar rai. Zuhuq din sai ce ai alqatl kenan, shine a kashe ta. Duk sanda mutum ya wani abu ya fitar da ran wani, to ya aikata mai kenan? Aljinayatu ala nafs, kamar ya harbe shi, ko ya caka masa wuka, ko ya yanka shi, duk wani abu da zai an aikata masa ya zama cewa ya rasan masa da rayuwarsa, ya zama mai kenan? Aljinayatu ala nafs. Hukumuha, hukuncin taɓa ran wata mai rai, muharramatun, haramun ne, abin haramtawa a musulunci. Haramun ne mutum ya taɓa rai biduni haƙƙin, ba tare da haƙƙi ba. Haƙƙin shine shi ma kamar a ce ita ma wannan ran ta me ta salwantar da wata rai, to rai ba ta fi rai ba. Saboda duk wanda ya salwantar da ran wani, shi ma za a salwantar da tasa. Shine wato ainihin ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatl, al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal untha bil untha. Sannan wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi. Sannan Allah ya ce walakum, a can, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab, kuna da kyakkyawar rayuwa a cikin kisasi ya kuma abota hankali. Duk wanda ya san in ya kashe za a kashe shi, ba zai kashe ba, domin ya duk wani mai rai yana son ransa, duk lalacewarsa yana son ransa. Saboda in ya tabbata cewa akwai tsaro, akwai kulawa, akwai kuma ɗaukar fansa ga duk ran da ka salwantar, to zai kiyaye tasa dan kada ya taɓa ta wani. Laraba suna cewa alqatlu anfa lil qatl, kisa shine yake kore kisa. Yace wahiya min akbar al kaba'iri, wato kisan rai yana cikin mafi girman kaba'ira, mafi girman manya-manyan zunubai. Allah ta'ala yana cewa wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyhi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Duk wanda aka kashe masa rai, Allah ya ce wa man qutila mazluman, duk wanda aka kashe masa dan uwansa bisa zalunci, to ko aka kashe shi bisa zalunci, faqad ja'alna li walihi sultanan, mun ba da wata fawa ga waliyan jininsa su je su nemo hakkinsa akan wannan kisa da aka yi. Shine faqad ja'alna li waliyi sultana, amma sai Allah ce fala yusrif fil qatl, waliyin kada ya wuce iyaka wajen mai ɗaukar fansa, kai ya kashe adadi fiye da adadin da aka kashe masa, sannan kuma kada ya kashe waɗanda ko wanda ba shi ya kashe masa wannan ba, shine israfi kenan. Daga cikin israfi ka kashe wanda ba shi ya kashe ma nakan ba, ko ka kashe adadi mafi yawan daga wanda aka kashe maka. Kamar yadda da manzo Allah ya faɗa cewa bayan an kashe masa Hamza, ya faɗi wani adadi mai yawa cewa sai ya kashe a sakamakon kisan da aka yi wa Hamza. Allah subhanahu wata'ala ya wato ainihin rarrashe shi kuma ya gaya masa cewa kada ya haka, a kashe adadin abin da aka kashe. Shine duk da ran musulmi ta fi ran arni, amma arni ɗaya kashe musulmi ɗaya, to arni ɗaya na matsayin wannan ba in dai kisasi za a yi.
Yawwa, wa dalil a cikin hadisi Annabi: ijtanibu sab'al mubiqat, ko ku nisance wasu abubuwa guda bakwai masu hallakarwa. Sai ce mai والدليل, dalili akan cewa kaba'ira ce, qauluhu azza wa jal, faɗin Allah mai girma da ɗaukaka. Na'am, wa man yaqtul mu'minan, duk wanda ya kashe wani mumini, muta'ammidan, da gangan, fa jazaohu jahannam, sakamakon sa shine wutar jahannama, khalidan fiha, yana mai dawwama a cikin ta. Ƙarshen aya, wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya fushi da shi, wa la'anahu, kuma Allah ya tsine masa albarka, wa adda lahu azaban azima, Allah ya tanada masa azaba mai girman gaske. Sai da Allah shi da abu guda biyar ga wanda ya kashe ran mumini guda ɗaya. Da wannan ne Abdullahi dan Abbas ya kafa hujja cewa duk wanda ya kashe ran mumini da gangan, in ya shiga wata ba zai fita ba har abada. Shi kaɗai wannan fahimtar cikin sahabbai. Mafi yawancin malamai da sahabbai sun tafa kan cewa in dai mutum musulmi ya mutu da cikakken musulunci, to ko ya kisan ran zai shiga wuta, kuma zai ga wulaƙanci, yana cikin waɗanda za su ga azaba mafi muni, amma a ƙarshe zai fito daga gidan wuta. Amma shi Abdullahi dan Abbas a fahimtar da yayi cewa in dai a cikin kaba'ira bayan shirka, to kuma kisan ran mumini, duk wanda ya kashe rai, to in ya shiga wuta ba zai fita ba har abada, duba da zahirin wannan ayar. Wa qawluhu, da kuma faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kullul muslim, duk wani musulmi, alal muslim, suka ɗauko haramun kenan, alal muslim, duk wani musulmi haramun ne a bisa musulmi. Me haramun a bisa musulmin? Damuhu, ya taɓa jininsa, aw malu, ko dukiyarsa, wa irdu, da mutuncinsa. Ƙarshen hadithin, malu shahid damu, muttafaqun alai. Wa ajma'at al umma, al umma musulmi sun haɗu, ala tahrim, ya bisa haramta taɓaran musulmi, anwa'ul jinayati, nau'o'in laifi, alal nafsi. Tunda ai muna magana akan me kenan? Aljinayatu alal nafs. To shi ma yana da nau'i nau'i. Na ɗaya akwai alqatlul amdu ko alqatlul amdi, kisan kai wanda yake ne na ganganci, da gangan mutum ya nufi mutum sosai, shi yake nufi, kuma ya ɗau abin da al'ada yana kisa ya kashe shi da shi, shine qatlul amd kenan. Wa huwa an ya qasida, mu gyara wannan sadun din, kasra ce ba damma ba, domin filin qasada ya qasidina babun daraba. Wa huwa an yaqsida man ya'lamuhu, shine mutum ya nufi wanda ya sani, adamiyan, dan adam, ka sani mutum, domin dama ba dabba ake ba, ba kisasi tsakanin mutum da dabba. Ka nufi mutum dan adam ne, kuma ka nufe shi da gangan, shi kai ka nufa, ma'asuman, kuma wanda yake abin karewa jini. Abin da ake nufi da ma'asum, wanda shi ma bai taɓa wata rai ba, lafiya lau yake, haka kurin ka nuface shi, fa yaqtuluhu, dan mu gyara, fa yaqtuluhu zai zama waccan lan ko an ɗinta baya, sai ya kashe shi. Kuma da ya kashe shi da mai bima ya galibu ala zanni mautuhu, ba mautahu ba, mautuhu, da abin da a bisa zato mutuwarsa za take rinjayuwa, take galaba da shi. Ma'ana ya ɗauki abin da a al'ada in dai an daki mutum da shi ko an harbi mutum da shi yana mutuwa, ya ɗauki wuka ya caka masa, ko ya ɗauki bindiga ya harbe shi. Al'ada duk wannan ya galibu ala zanni maza mautuhu bihi. Tabbas mutum aka harbe shi da bindiga, musamman a makatil, makasa da suke jikin ɗan adam, aka harbe shi da shi, ba wanda zai ce ba mutuwa ake so yayi ba, ko ba kashe shi aka yi nufin yi ba. Yace min hadha, to daga wannan ne yumkinuna, zai yi a gare mu, an naqul, sai mu ce, wato ga abin da za mu fahimta, akwai fiqihu: la yakunu al-qatlu amdan, kisa baya zama na ganganci, illa idza tahaqqaqa fihi ma yali, har sai an samu tabbato wayannan abubuwa da za su zo. Haka ne? Na ɗaya, alqasd, nufi. Duk wanda ya nufaci wanda zai kashe shi da gangan, to kharaja bihi man qatala khata'an. To tunda an ce nufi, to kenan kaga wanda ya kisa bisa kuskure ya fita daga cikin wannan. Haka ne? Yace wa kharaja al majnun, haka nan mahaukaci, kaga shi ma babu nufi a tare da shi, yana wucewa kurin, ka zo wucewa kila akwai wukar ko bindiga, kurin ya ɗauka sai ya buga ta ko ya harba ta. Shine wa kharaja al majnun, mahaukaci ma ya fita, li annahu, domin cewa la qasda lahu, babu nufi ga mahaukaci. Sai abu na biyu, an yi alamahu adamiyan, ya san cewa wannan da ya nufa dan adam ne. Haka ne ko? Da zai ɗauki bindiga ya harbi mai kare yake so zai harba, sai ya ɗauka kare ɗin ne, ashe ɗan adam ne, wai shi irin ya tsaya a gurin yana wasa, wai ya sa fata kare, so yake shi wai ga shi ma ya zama kare. Shi kuma mafarauci ne, ya zo wucewa kurin sai ya ce, ah, kaga wani kare a sauƙi misali, kurin sai ya harbe shi. To nan gurin babu kisasi, ba kuma qatlul amdi sunansa ba, saboda me? Ba adamiyan ba ne ba. Shine ya ce an yi alama wa adamiya, ya gane daman tuntuni wannan mutum dan adam ne. Falau ra'a sawadan, da a ce zai ga wani duhu, kurin ya ga wani guri yayi duhu aka yi baki, Fa zannahu dhi'ban, sai zaci kura ce a gurin, faqatalahu, sai harbe ta, sai kashe wannan kura. To la yakunu zalika amdan, wannan ba zai zama kisan kai na ganganci ba. Da fatan mun fahimta. Sai na uku ya ce an yakuna al-maqtulu ma'sumad dami, shi wanda aka kashe din ko wanda za a kashe kasance ma'sumad dami, abin tsarewa jini, ma'ana ya zama na cewa tuntuni jininsa, an ce musulmi ma'asumad dami shine wanda bai taɓa wata rai ba, wanda bai aikata wani aikin da za a ce shi ma mai a farmaki rayuwarsa ba. Misali sai ya ce wa huwal muslim wa humul muslim, ga sunan wa'annan dukan su ma'asumu addam ne. Wa huwal muslim, da farko shine musulmi, wa humu al muslim musulmi, wa dhimmiyu, da kuma kafirin amana, alladhi lahu zimmatullah wa zimmatu rasuli, wanda yake da amincin Allah da amincin manzon Allah, ma'ana da izinin Allah yake rayuwa, ka a taɓa rayuwarsa, da izinin manzon Allah yake rayuwa, a ban masa rayuwarsa, shine azzimmi kenan. Wal musta'man, da kuma wanda ya nemi, wanda aka bawa aminci. Misali a ƙa'idar musulunci yanzu dukan mu nan gabaki da membobi ne a cikin addinin musulunci. Ko yanzu ana yaƙi tsakanin a ce ƙasar nan tamu iya nan musulmai ne tsalla, to ko ana yaƙi yanzu wani kafiri sai ce zai zo ya siyayya a wajenka, ka ba shi dama ya zo garin nan, to ko da da garin nasa ake faɗa yanzu duk a nan haramun ne mu taɓa shi. Kai kaɗai ɗin nan ka zama mai kenan, ka zama ka ba shi mai aminci, bai halatta mu taɓa shi ba. Shine almusta'man kenan. Duk kwanakin da zai a wajenka da duk zaman da zai a wajenka bai halatta a taɓa shi. Sannan wal mu'ahad, sai kuma kafirin amana wanda aka yi wa alƙawari. Mu'ahad shine wanda aka zauna aka sulhunta aka tattauna cewa babu yaƙi tsakanin mu da su, ko mutum ɗaya ko mutum biyu ko gari ko jama'a da dama, to bai halatta ba wani ya taɓa wani a cikin wannan. Da fatan mun fahimta. Kun ga nau'i nawa kenan? Nau'i huɗu. Ma'sumud dami musulmi. Mu gane bambanci tsakanin azzimmi da kuma almu'ahad. Zimmi su ne kafaran amana cikin Yahudu da Nasara. Shi kuma musta'aman mutum ɗaya ne, ko da a garin na yaƙi ne, wato ainihin ɓangaren garin da yake, amma shi kuma mai ya nemi aminci akan cewa zai zo wannan gari naku, to ko shugaban garin, shugaban musulmin kenan, ko ɗaya a cikin ko ƙaramin ko talaka ko meye shi a cikin ƙasar, shi ma zai iya ba da aminci ga wannan, kamar yadda abin da ya faru da Ummu Hani, wanda manzo Allah ke cewa qad ajarna man ajarti ya Ummu Hani. Shi kuma mu'ahad wanda aka kulla alƙawari ba faɗa ba taɓa jininsa, wannan shi kenan, shi ma ba a kashe shi. Duk wanda ka taɓa a cikin nan, manzon Allah ce wanda ya taɓa kafirin amana ya kashe shi ya warware alƙawari, ni ne zan tsaya masa in karɓa masa haƙƙinsa a gaban Allah gobe alkiyama, amam Allah, a gaban Allah subhanahu wataala. Sannan na huɗu, abin da za mu fahimta a cikin ma'anar kisan ganganci shine an ya qatulahu, ya kashe shi bima ya galibu ala dhanni, da abin da yake rinjaye a bisa zato, annahu alqatlu bihi, cewa kisa yana yiwuwa da shi. Kenan yanzu da mutum zai ɗauki wato ainihin leda ya biyo ka, ina zuwa kurin sai ya kwaɗa maka farar leda ba ƙarama, ina kwaɗa ma farar leda nan kurin sai ka faɗi ka mutu kuwa. Yanzu wani kisan ganganci la, domin a bisa al'ada farar leda ba za a sa mutum ita ba, sai dai in poison summun ne, leda ta kasance masmum kenan, an sa mata guba ko wani abu makamancin wannan. Amma in dai babu komai, leda ce ordinary da al'adi, leda ce ta al'ada ta asali, to wannan ba za ta kisa ba, ba za a ce an kisan ganganci ba. Shi ya ce sawa'un daidai ne abun nan kana muhaddadan, ya kasance mai kaifi ne, au gaira muhaddadin, ko ba mai kaifi ba ne. Yanzu duk wanda ya ɗauki takoba ya zo sara maka a wuya, ko an wasa ta ko ba a wasa ta ba, al'ada takobi tana kisa ko ba ta kisa, tana kisa. Wuka idan mutum ya ɗauko ta, ko a washe take ko ba a washe take ba, ya caka mutum, kisa ya nufin yi, ko a washe take ko ba a washe take ba. Suwarul qatl amdi, surori na kisan ganganci. Na ɗaya, na'am.
Akan matsalar na farko da na biyu.
Na'am.
Kamar misali mutane, mutumin da yake mutane suke jirkinta, wato suke jirkinta wato kwakwalwarsu, kamar irin masu shin shorisho haka.
Na'am.
Su kalli mutum a matsayin dabba su kashe shi.
Na'am.
Shin zai shiga ciki ko kuma zai shiga ba?
To abin da yake akwai shine abin da malamai suka faɗa, ai shi kansa hauka guda biyu ne. Akwai haukan wanda yake kamar daga shaidanu ko kuma a ce daga Allah subhanahu wata'ala yake, da kuma haukan wanda shi ya jawo kansa haukan ta hanyar kamar maye. Domin wannan matsalar ta koma akan sha'anin saki.
Idan mutum ya saki matarsa, ya sha kayan maye, mankas, ya yi saki, ya saku ko bai saku ba? Mahaukaci babu saɓani. Sai suka ce sai dai in mahaukacin ya kasance shi ma na shaye-shaye ne. Shi sa suke raba tsakanin as-sakran da al-majnun. Galiban an ce al-majnun wanda yake hauka min indillah, shi kuma as-sakran wanda da kansa ya sha ya cako abinsa, ya zo yana abubuwan da yake ga dama. To da wanda ya saki bisa wato ainihin shaye-shaye, da wanda ya kisan kai bisa shi ma shaye-shaye, dukansu akwai diya a kansu. A wanda ya sakin wasu suka ce ya saku, ɓangaren kisan kan suka ce kisasi ne zai iya sauka, amma sai an biya diya. Wasu suka ce a'a, har kisasin ma za a yi masa. Amma dai zancen da ya farin jaye kuma jumhur suke akai shine as-sakaran, wanda yake ya sha kayan maye ko ya ga wanda ya kashe din a matsayin dabba ko a matsayin mutum ya gan shi, tunda dai lokacin da ya aikin dai baya cikin hankalinsa, ba wa'i, ma'ana ba sahawa, ba ya kasa, babu farkawa sosai akan cewa ya san shi waye kuma me zai aikata. Duk ya rasa wannan gabaki ɗaya, ya aikata abin da ya aikata. Sai ka zai biya diya ko za a biya masa diya. Usra, a'ila, familin ɗinsa za su haɗu su biya diya, saboda mai isa ba lokacin da ya fara lalacewa ba su haɗu sun dakatar da shi ba, sai da ya zuwa aikata irin wannan. To dama ga abin da ake guje musu, shi yasa ake so in ɗayan ku ya lalace a dangi, ku haɗu ku dakatar da shi. In ba ku dakatar da shi ba, in ya aikata mummuna aiki, to dole za a dawo kowa sai ya ji raɗaɗin abin, duk sai an shigo dangin kowa sai ya ji. To kaga nan gaba duk wanda zai ƙara ɓaci sai a haɗa dakatar da shi. Shine manufar.
Da niyya fa suke. Akwai wanda ya san hankalinsa na wanda Allah ya bashi ba zai bashi ya yi mummunan abu ba.
Na'am.
To sai ya je ya sha.
Na'am.
Saboda ya ɗaura niyyar sai ya yi wancan mummuna.
Wannan aiki, na'am.
Sai ya sha, hankalinsa ya gushe
dan ya samu da zai wannan aiki. Gaskiya ne, gaskiya ne, ƙwarai da gaske. Kaga wannan ya ƙara bayyana cewa kenan shaye-shayen daman abu ne aka gina shi akan kasadi kenan da manufa. To sai ka kusan a nan gurin ma da so samu ne ma har kisasin ya kamata a ce an yi wannan. Wallahi da shi kenan sai zama bisa ka'ida wala kun fil qisasi hayatun kurun ya ulul albab.
Kan Allah, sai kuma matsala ta biyu, akwai Akwai irin waɗanda suke riyawa cewa misali suna kallon mutum a matsayin aljani ne ya taso zai misali zai cutar da su.
Na'am. Na'am.
Sai su ɗauki makami.
Na'am.
Kamar ya shiga jikin wato wanda suke da matsala da shi kenan.
Na'am.
Sai su kai masa duka ko a caka har ta kasance ga irin wani.
Ai, an rasa rayuwa. Na'am.
A ce wasu sai misali kamar irin iblis ne ko shi ne ya yi talabbusi da shi.
Na'am na'am.
Sai mutum ya kashe mutum, sai ta shi aljani ya gani zai cutar da shi.
Na'am. To shi ma kaga zai shiga cikin nan kenan, an yi alamahu adamiyan. Kaga nan gurin shi bai san shi a matsayin mutum ba, haka ne ko ya da kiɗa a gare shi ko gani yake wato aljanni. Duk da shi ma aljanin kuma, shin kashe aljanin kuma ya halatta? Shi ma ai dan adam halitta ce, ko ba haka wani ba? Halitta ce. Kuma abin da ya tabbata a shari'a ko zance mafi rinjaye, duka wannan hukunce hukunce namu na addini da mu da aljanu duk ɗaya ne. Hatta waɗannan littattafan na fiqhu mu da meye da shauransu da muke yi, kila su ma duk akwai nasu rubuce rubuce. In ma ba su da shi, to dole duk abin da muka rubuta a nan aka karantar da mu, su ma su ji su yi aiki da shi. Dole ne, domin manzon Allah an aiko shi zuwa ga mutane da aljanu ga baki ɗaya. Saboda haka shi ma kansa aljani ma'asumad dam, sai dai aljanin da yake kamar mai kafiri ne ko kuma azzalimi ne, kuma ba ni ya kisa aka ba, an ta ƙoƙarin a raba shi da wanda yake zalunta, sai zamana kuma Allah ya yi mai ya kadarta cikawarsa a wannan hanya da ake ƙoƙarin raba shi da wannan ran da yake cutarwa. To wannan shikenan, dan an salwantar da ran azzalimi da mutum da ake ƙoƙarin abinsa, za a yi aiki da dai bi aqalli mumkin, bi ashal ma yumkin. To a ƙarshe zamana cewa ya rasa ransa, shikenan shi yayi asara. Eh, babu diya, babu kisasi, insha Allah. An ya jarahahu, ga yadda ake kisan kai na ganganci shine wannan mu gyara wannan ya'un din ba zamma bace ba, sannan ra'un ɗin nan fataha ce, ya jarahahu, domin fi'ilin yana babun fataha yaftahu ne, jaraha ya jarahu. An ya jarahahu, yayi masa rauni, bima lahu nufuzun, da abin da yake da bullewa fil badan, ma'ana abin da al'ada yana bullewa a jikin mutum an caka shi, ka sikinin, kamar wuka, wa hirbatin, da kamar mashi, irin goron mashi ɗin nan, ina irin sanda da ake sa mata kamar wani mashi a can ƙarshen ta, ya ɗauki wannan ya caka wa mutum ita, wa bundiqiyatin, da bindiga, fa ya mutu bi zalika, sai mutumin nan ya mutu. Wannan shine sura ta farko ta me kenan? Kisan kai, alqatlu al'amd. Sai na biyu, an yadribahu, ya dokas, bi musaqqalin, da nauyayyen wani abu, wani abu mai nauyi nauyayye, ka hajarin kabirin, kamar dutse mai nauyi ya ɗauka buga masa, ko ya ɗauko bulullukan ƙasa ya juya ma, ko bulan siminti ya ɗauko ya sauke ma a kansa.
Aw midraqatin, ko kuma irin guduman nan tamfatsi ta ce midraqa. Aw yulqiya alayhi ha'idan, ko ya tunkuɗo masa garu ko bango, wani hawi da makamancin wannan. Kaga wani ai duk kisa ya nufin yi. Na uku, an yulqiyahu, ya wurga shi, ya jefa shi fi ma la yumkinu takhallusu minhu, a cikin abin da ba zai iya kuɓuta daga cikin abin ba, idan na shi ko ya cilla shi cikin abin da ba zai iya fita daga cikin wannan abin ba, kamar ya jefa shi a cikin ruwa ko cikin rijiya misali, ko cikin masai. Mace ta ɗauki, musamman mata masu kishi, ta ɗauki jariri ta cilla shi a cikin masai ko cikin rijiya, kamar yadda na san wadda ita kuma ta kama yaro ɗan kishiyarta, ta ce za ta je unguwa da shi, ta tafi ta je ta jefa shi a cikin rijiya. Amma Allah ya taimaka, wani ya ga abin faruwa abin da rana ne, ta yi tsammanin cewa babu komai, ta gama waige-waigenta, ashe Allah ya rage wani mutum guda ɗaya akan idansa. Wallahi shi ma dai kurin ya ga dai an jefa abu, to sai Allah ya da hankalinsa, muhimmi aka jefa can gurin kurin su ina zuwa, wallahi sai ya ji mutum yaro yana kuka, tana jefawa ta ƙara gaba, aka yi ya maza ya nemi gangan ko Allah ya sa aka taimaka aka ƙoƙarin fito da yaron nan. Har yanzu tana nan, wallahi al'azim, wata aure ba sama da shekara nawa. Ai kuskure ne akan me rai ba kuma yanzu shi in kishi ne, yanzu shi da shi ake kishi, yanzu ina ruwan su, me ya sani? Qala aqatalta nafsan zakiyya bi ghairi nafsin, ka kashe rai tsarkakakka, kuskure ne, bata san ma me ake yi ba, ka kashe wannan kuskure ne. Mu muke lalata rayuwarmu da kanmu. An ga mutum rayuwarsa ta lalace, shi ya jawo wani zunubin da Allah ba zai taɓa yafe masa ba, zai taɓa sa ƙarshen rayuwa. Astaghfirullah wa atubu ilayh. Yace ka an yulqiyahu ila hayawanin, kamar ya jefa shi cikin wasu dabbobi, muftarisin, wai dan adam mutum irin ka, wai ya ɗauki dan adam ya jefa shi cikin dabbobi muftaris, dabbar mai farauta, ma'ana mai da an kai cilla mata ba za ta waf ta kama shi, shine muftaris. Duk abin da yake wafce abu shine iftirasi kenan. Ka asad, kamar zaki, aw fi ma'in, ko kuma ya jefa shi a cikin wani ruwa, ya guriqu, wanda zai nutsar da shi ciki, daman ya san bai iya ruwan ba. To wani lokacin ma sai a sa ka a cikin ruwan, kuma ɗaura maka wani abu a jikinka ma da ma ba za ka iya ɗagowa ba, ma ka iya ruwan. Aw narin tuhriqu, ko kuma ya jefa shi a cikin wata wuta, daman ya kunna ta, an yi bukin ɗin wutar, kamar yadda Allah ya ce wato qutila ashabul ukhdud annari zatul waqud izhum alaiha qu'ud. Aw sijinin, ko kuma wato ya sanya shi a cikin wani birsin kurkuku kenan, wa yamna'uhu, nan kurkuku ba lalle ta jama'a ba, kurin shi kadai ya samu da kurkuku tasa na kansa, kurin ya je ya kulle wanda ya ga dama. Wa yamna'uhu da'ama, ya hana shi abinci, wa sharaba, da abin sha, hatta ya muta. A gyara, ba ya mutu ba, ya muta, har ya mutu. Shi ma wannan ya sunansa alqatul al'amd. Na huɗu, an yamna a khuruja nafasihi, ya hana masa fitan numfashi, ba nafsi ba, nafas, nafas, kamar ya toshe hancinsa. Ka an ya khnuka, wannan a gyara, ba ya kanika, fili yana babin wannan wato in nasara yansuru, ka naka ya khnuku, ka an ya khnukahu, kamar ya makure shi, bi hablin, ba bi habalin ba, bi hab hab bi iskanil ba, bi hablin, ya shaƙe shi da wata igiya, au gairi, kamar yadda aka wata baiwa Allah ko wannan can saman kwanakin baya cikin wani fara wannan da muka ake samu labari da wani labari da ya kare ya karaɗe wato tashoshin labarai, wata baiwa Allah ko wata amarya ka ce an shaƙe ta, wani mutum ya shiga gidanta ya shaƙe ta, kashe ta. Allah kiyaye. Aw gairi, ko waninsa, aw ya sudda anfahu, ko ya toshe hancinsa, wa famahu, da bakinsa. Duk wannan su ma yana cikin mai suwar min suwari alqatl al'amd. Na biyar, an yasqiyahu, a gyara, ba an yusqiyahu ba, dan ba bace, fata ce, saqa yasqi ne. An yasqiyahu, ya shayar da shi summan, poison, guba kenan, a zuba masa a lemo ko a ruwa, a bashi wato guba, la ya'lamu, bai san da wannan guba ba. Aw yut'imahu, mimun din fata, aw yut'imahu, ko ya ciyar da shi shay'an, wani abu, qatilan, abin da yake kisa kai tsaye, fa ya muta, ba ya mutu ba, fa ya mutu, sai ya mutu bihi, saboda wannan abu. Amin su amin. Kaga wannan ai ba ƙaramin kuskure ba ne ba. Dan adam kai ta cika wato ainihin ka kaniya wai sai ka kashe, to me kai, me ya tsare maka wani dan adam? Wa man lam yamut sayfan, ko menene? Na'am, man lam yamut bi sayfi mata bi ghairihi.
Ta'addadat al-asbab wal maut wahidu. Dan adam ko baka kashe shi ban ya gama rayuwarsa mutuwa zai kansa ma zai faɗi ya mutu da ajalin ya cika. Allah ka sauke, Allah ka shirye mu. Na shida, an ya tasabbaba, ya zama dalili fi qatli, a wajen kisan nasa. Akwai lokacin da mai mubashara kisan ba, amma kuma mai ya zama sababi. Ka an ya shahada alai, kamar ya masa shaida bima yujibu qatlahu, da abin da zai wajabta kisan sa, min zinan, kamar mutum ya taba yin aure, sai ya ce sai su haɗu sunan su ce su kai ƙara, su ce sun gaishe yayi zina da wuta, wanda kuma shi din musan ne, musan kuma ka'idar kisa ne, sai sa a kashe shi. Bayan an kashe sai dawo yake cewa wallahi ƙarya yake, kurin dama suna jin haushin sa ne. Au qatlin, ko su ce yayi kisan kai, kaga shi ma sai me an kashe shi. To fa yuqtal, sai a je a kashe shi da zina ko da kisan. Thumma yarji'u shuhud, sai wannan shaidan su dawo an shahadatin, yarji'u ma'ana ya tanazal, sai su janye su ce ai ƙarya suke, ba shaida ba gaskiya ba ne. Wa yaquluna, su ce ta'ammadna qatlahu, ai da mun nufi mu kashe shi ne. To a nan gurin fa yuqtaluna bi, za a kashe su da shi. Wanda kuma wannan haka ne, za mu ji a nan gaba kisan kai ko mutum 100 ne suka haɗu suka kashe mutum ɗaya, to kaf za a haɗa kashe su kamar dukan su gaba ɗaya. Haka Umar dan Khattab ya ce ko mutanen Sana'a na Yaman, kama a ce state ne, kama a ce mutanen Kano kaf, sai ce suka haɗu suka kashe mutum ɗaya, to kaf sai an kashe su gaba ɗaya. Sannan daga cikin at-tasabbub a mazhaban Malikiya, yanzu kana tsaye ma mutum ya fada ruwa, ka iya ruwa ka ki ceto shi ya fito ya mutu, sai kan kashe ka ko kuma sai ka biya diya. Saboda za ka iya, kamar ma kai ne mai kenan ka ingiza shi. Uqubatul qatl al-amd, sai uquba, punishment, horo da aka tanada ga kisan kai na ganganci. Mala ya ce zahabal jumhuru a fal uqubatul asliya, uquba ta farko hiya al-qawad, ita ce kisasi, shine al-qawad, shine ya faɗa in bracket ya ce al-qisas, kisasi. Wa hadha bil ijma', wannan cewa idan mutum kisan ganganci a yi masa kisasi, wannan shine hukuncin sa, ita ce uqubar sa. Wannan malaman musulunci kaf sun haɗu tun daga kan sahabbai har zuwa abin da ke a bayan su. Wal badaliya, sannan za a iya exchange, shine al badaliya, za a iya musanye da isasin, shine hiya diyatu, shine a ba da diya, amma da sharadin yaushe? Idza asqata awliya uddami, idan mabiya jini suka sarayar da alƙisa, suka ce a mun haƙura, aiwa ne gaskiya kaza kaza, shi ya kisan nan da ganganci ya kisan, to amma kuma kuɗin dai ba sai an kashe shin ba, a biya diya. To shikenan sai a zo a biya diya. Wa hunaka uqubatun taba'iyya, na mu gyara ba tabi'iyya ba, taba'iyya. Akwai kuma ta uquba mai biyo baya. Menene bayan an biya diya? So shine akwai ta uquba kuma, wa hiya al-hirmanu min al-mirath, za a yi masa haramiyar samun gado. Idan misali wanda ya kashe din zai gaje shi, mu gane fa a kes din da yake ya faɗi wannan kes, misali kamar a ce wansu ya kashe ko babansu ya kashe, to maimakon a kashe shi suka ce kai a musu kisa guda biyu a cikin gida a lokaci da an kashe uwa kuma a ƙara kashe wani, gidan ya zama wani tarihi ya shiga cikin kundin tarihi. Kurin a tsaya akan na farko da aka kashe, to shikenan, to za a biya diya, sai ya biya diya, sannan ba zai gaji wannan baban nasa ba. Wannan shine abin da zai faru. Taubatu qatil al-amdi, domin daman shine wa man mu'ajil mahdhuri ko bil'anihi, to kad ba bil khusrani bil hirmani. To alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin.